Sassa na tsakiya da kuma yammacin ƙasar. Rahotanni sun ce an kai hare-hare ne a kusa da Homs da Palmyra da kuma birnin Latakia da ke gabar ruwa. Ana ganin Isra'ilan ta kai hare-hare ne akan sansanin sojoji. Ba a bayar da rahoto akan mutanen da hare-haren ya shafa ba. Haka ita ma Isra'ilan bata ce komai akan harin ba. Isra'ila dai na ƙara kai hare-hare ta sama akai-akai tun bayan hamɓarar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad a watan Disambar bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Habasha, inda za a ƙaddamar da wata katafariyar madatsar ruwa da aka gina kan kogin Nilu bayan shafe shekaru 14 ana aikin. Babban madatsar ruwan ta Habasha, wacce za ta kasance tashar samar da wutar lantarki mafi girma a Afirka da ƙarfin lantarki fiye da megawatt 5,000, na haifar wato ta haifar da rikicin diplomasiya tsakanin Sudan da Masar wanda suke adawa da aikin. Ga fasar rahoton wakilin BBC Kalkidani Beltel.
Wannan shine ƙauyen su Jetanish, alamura a kudancin Habasha. Ƙananan manoma na noman ayaba da masara da kuma kiwon dabbobi. Ƙauyen bai wuce kilomita 10 daga Hawassa, ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar ba, amma duk da haka baya samun wutar lantarki. Jetanish da danginta suna amfani da fitilun da ke amfani da kananzir wajen samun haske da kuma itacen girki. Daga ƙaramar bukkarta ana shaida bulbulin hayaki mai duhu na ratsawa sama lokacin da Jetinesh mai shekara 35 ke dafawa 'ya'yanta uku abinci.
Hoge hoge barra beqa tunsono ikkara danda. Hoge barra tunsicho ikkeeranke.
Lokacin da man fetur ya ƙare, muna iya kwana cikin duhu. Wani lokaci muna amfani da itace don samun haske. Wani lokacin ma ba ma iya samun isasshen itace.
Yanzu tana fatar gidanta zai sami wutar lantarki, kuma hakan mai yiwuwa ne saboda an kammala wani katafaren madatsar ruwa da aka gina a kan kogin Nilu a yammacin ƙasar Habasha. Kamfanin wanda aka fi sani da Grand Ethiopian Renaissance Dam zai ƙara yawan wutar lantarki a ƙasar. Kuma ga dubun dubatar miliyoyin kamar Jetinesh na cewa duniya za ta zama sabuwa bayan samun wutar lantarkin. Sama da shekaru 10 mai gidanta Gimesa Gelcha ke bayar da gudunmawa wajen gangamin tara kuɗaɗen gina madatsar dam ɗin.
በጣም ብዙ ደስታ የሚሰማኝ ለምን ጉጉታችን ነው። ይሄ ደረጃ ደርሶ
Na ji matuƙar farin ciki saboda wannan shine burinmu a ko da yaushe. Ban san irin kalmomin da zan yi amfani da su ba wajen bayyana farin ciki na ba.
Habasha na fatar aikin samar da wutar lantarki da ta laƙume dalar Amurka biliyan 4 za ta bunƙasa wutar lantarki da kuma samar da wutar zuwa maƙwabtan ƙasashe. Sai dai samar wadatar dam ɗin ta haifar da matsala tare da ƙasashen Sudan da Masar waɗanda ke tsoron ruwan zai iya yin mummunan tasiri musamman a lokutan fari, abinda Habasha ta musanta.
A gaida Umar Shehu Elleman da fasar rahoton Kalkidani Beltal. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. A Najeriya an tashi baran-baran a daren jiya game da taron tattaunawar sulhu tsakanin ƙungiyar ƙwadago ta NLC da TUC da kuma wakilan kamfanin Dangote a game da barazanar da ƙungiyar ma'aikatan dakon man fetur da iskar gas ta Nupeng ta yi na shiga yajin aiki sakamakon matakin kamfanin mai na Dangote wanda ya ɗauka na fara jigilar mai zuwa gidajen mai. Ministocin ƙwadago na Najeriya biyu ne suka shiga tsakani domin ganin an samu warware matsalar da ta taso tsakanin ɓangarorin, to amma kuma ba a samu galaba ba. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shiga tsakani da ministocin ƙwadago biyu na Najeriya suka yi bai yi nasarar kawo sulhu ba tsakanin ɓangarorin biyu, wato tsakanin NUPENG, ƙungiyar ma'aikatan man fetur da gas ta Najeriya, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC da kuma wakilan kamfanin matatar mai na Dangote. Kuma Nuhu Abayo Toro shine magatakar rana ƙungiyar TUC a Najeriya. Bayan tashi baram-baram daga taron da aka shafe sa'o'i sama da 6, ya mini ƙarin bayani kan yadda lamarin ya kasance.
Ba abin da muka cimma tunda magana ne na hakkin ma'aikata na shiga ƙungiya da kamfanin Dangote take ƙoƙarin tauyewa. Mun iya ƙoƙari mu samu maslaha, ba mu samu ba. Saboda haka kana gani sun fita sun yi tafiyarsu. Bi ma'ana Muna kan bakanmu ma'aikata, za mu ci gaba da zaman ko ta kwana har illa ma sha Allah. Amma abu ɗaya nake son tabbatar da masu sauraro cewa ba gudu ba ja da baya wallahi akan hakkin ma'aikaci guda a ƙasar nan, yadda ƙarfin ƙungiyar ƙwadago ta TUC ƙarƙashin shugabancin Comrade Engineer Festus Osifo ta ƙare.
To ina magana yajin aiki.
To kar ka riga malam isa masallaci, gobe za ka gani ko muna kai ko ba mu kai.
Ma'ana?
Bi ma'ana ka yi haƙuri zuwa gobe za ka ga sakamakon ko ana yajin aiki ko ba a yi.
Kinan ba maka dai kun da yajin aiki daga yanzu.
Ni dai ban faɗa maka ba, jiki magayi, gobe za ka gane.
Daga ɓangaren wakilan kamfani na matatan mai na Dangote da suka halarci taron da na yi ƙoƙarin ji daga gare su bayan sun fi cike daga zauren taron, wani daga cikinsu ya sanar da ni cewa zuwa yanzu ba za su ce komai ba daga nasu ɓangaren. Wasu rahotanni na cewa tuni dai ma'aikatan ƙungiyar ta NUPENG suka fara rufe wasu gidajen mai a arewacin Najeriya a matsayin martani ga kamfanin na Dangote game da matakin da ya ɗauka na hana direbobin tankokin kamfanin shiga dukkan wata ƙungiya ta ƙwadago a faɗin ƙasar. Abdou Halilou, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya, inda wasu gagaggu 'yan siyasa da kuma fitattun 'yan ƙasar masu rajin kare dimokuraɗiyya a faɗin ƙasar suka ce sun haɗa wata haɗaka ta neman tabbatar da an yi wa dokar zaɓe gyara kafin zaɓen 2027. Gangamin ya ƙunshi manyan 'yan siyasa kamar Dr. Usman Bugaje da Farfesa Attahiru Jega da Pat Utomi da Hakim Baba Ahmed da Femi Falana da dai sauransu. Wata ƙungiyar tuntuɓa ta NC Front ta ce za ta haɗa kai da shugabannin farar hula da 'yan siyasa domin tabbatar da an yi sauyi ga dokar zaɓe a wani taron da za su gudanar a nan gaba. Dr. Hamisu Santuraki shi ne mai magana da 'yan ƙungiyar NC Front, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Eto alhamdulillahi, matsaloli dai wanda dai duk wanda yake Najeriya dai ya san muna da matsaloli na farko bai wuce ɗaya zuwa ko biyu ba. Kamar matsaloli na farko shine in an wajen zaɓe ba a tsaya a yadda doka ya ce cewa in an yi zaɓe a inda aka yi zaɓen nan lalle a miƙa sakamakon zaɓe zuwa hukumar zaɓe. To wannan yana ɗaya daga cikin matsalar da muka gani muka tattauna a kai. Sannan na biyu kuma muka duba muka gani mutane da suke zuwa sayan ƙuri'un mutane a filin zaɓe ne yana daga cikin kira-kirayen da muke so mu yi a wannan Oktoba da muke so mu yi shi.
Menene bukatun naku da kuke so a gyara tun da gashi kun ambata waɗannan matsaloli?
Yawa, bukatun da muke so mu gyara shine na farko lalle lalle a samu cewa idan an yi zaɓe lalle a yi transmitting din result a take a wannan gurin da aka samu aka yi zaɓe din.
Wato a sanar da sakamakon zaɓe kenan.
A sanar da sakamakon zaɓe a gurin, sannan kuma a yi transmitting din shi. Sannan kuma na biyu akwai 'yan uwanmu wadda suke ƙasashen waje waɗanda ake kiransu diaspora wadda ba sa samun dama su kaɗa ƙuri'unsu su ma, wadda kaga su ma 'yan ƙasa ne wadda suke da 'yanci da ya kamata a ce an yi su ma sun yi zaɓe, tunda magana ce da ake yi na ƙasa Najeriya, to su ma a ba su dama kamar yadda majalisar tarayya ita ma ta ba su wannan damar. Sai kuma maganan mutane da suke zuwa suke irin ake kiransu masu vote buyers kenan, wadda suke zuwa suke sayan ƙuri'un mutane. To irin waɗannan su ma muna kira a gaggauta hukunta su, ba ma wai kawai a dakatar da su ba, a gaggauta hukunta su, a kama su, a musu hukunci.
Zuwa yaushe kuke son a yi wannan gyara?
Za mu yi wannan national dialogue da muke ganin za a yi shi ranar 1 ga watan Oktoba. To idan Allah